Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labarai daga nan Mujallar Matashiya. A yau muna 18 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Janairun sabuwar shekara ta 2021 miladiya. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya roƙi hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA da ta taimakawa mutane 800,000 da kayan abinci. Mutanen da gwamnan ya nemi a taimaka musu su ne waɗanda rikicin ƙungiyar masu tayar da ƙayar baya Boko Haram ya shafa a jihar. Gwamnan ya roƙi hukumar ne ranar Alhamis bayan ya kai ziyara a helkwatar hukumar da ke babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma Zulum ya shaida wa daraktan hukumar mai ritaya ABM Muhammad Alhaji mutanen da suke buƙatar abincin su ne mazauna ƙananan hukumomin Monguno, Bama, Dambuwa, Gwoza, Dikwa, Dambuwa, Gamboru Ngala da Masak, Banki, Fulka da kuma Gajiram su ne mutanen da suke buƙatar tallafin. Babban basaraken jihar Legas Oba Rilwanu Akiolu ya koma fadarsa a jiya bayan ya shafe watanni 2 ba tare da ya shiga fadar ba. A wani faifan bidiyo da mashawarcin gwamnan jihar Legas a fannin lafiya Orioluwa Fenni ya wallafa a shafinsa na Twitter jiya Juma'a, an gano basaraken sanye da safar hanci da baki yana tiƙar rawa don murnar komawarsa fadar. Fenni ya bayyana cewa babanmu Rilwanu ya dawo gida, ya shiga fadarsa ta Idiagbon a ranar Juma'a. Oba Rilwanu ya bar fadar tasa ne sakamakon zanga-zangar EndSARS da ta rikiɗe ta koma tarzoma, inda suka kai masa hari a ranar 21 ga watan Oktoba har cikin fadar tasa. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna kaɗuwarsa game da mutuwar jigajigan masarautar Zazzau guda biyu, Iyan Zazzau Alhaji Bashir Aminu da kuma Talban Zazzau Abubakar Fate. Fadar shugaban ƙasar ta aika da saƙon ta'aziyya ga gwamnatin jihar Kaduna da masarautar Zazzau ga al'ummar jihar Kaduna, kamar yadda mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya bayyana a shafinsa na Twitter. Haka kuma ya ce mutuwar tasu babban rashi ne, kasancewar ba a daɗe da rasuwar sarkin Zazzau ba Alhaji Shehu Idris. Malam Garba Shehu ya bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tura tawagar gwamnatin tarayya zuwa fadar sarkin Zazzau don jajanta musu tare da yi musu addu'ar samun gafarar Ubangiji. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Twitter har ma da Instagram, ko a dandalinmu na YouTube har ma da ko a dandalinmu na YouTube da sunan Mujallar Matashiya, ko a intanet mujallarmatashiya.com. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited. Gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani, ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
To madalla, barkanmu da dawowa.
Ƙungiyar tsoffin ɗaliban makarantar Ɗorayi ta gudanar da taron ta karo na biyu. Abubakar Murtala Ibrahim na da ci gaban labarin.
Bayan shekaru 60 da kafuwar makarantar firamare ta Ɗorayi, an gudanar da babban taron tsofaffin ɗaliban makarantar tun shekara ta 1960. Ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar firamare ta Ɗorayi ce ta shirya taron, wanda aka gudanar a yau a harabar makarantar da ke unguwar Ɗorayi a Kano. Shugaban ƙungiyar na riƙo, Malam Suraja Umar Ɗorayi, ya bayyana dalilin kafa ƙungiyar, wanda ya ce sun ga dacewar hakan don tallafawa makarantar da gine-gine tare da tallafawa mabukata daga cikinsu don ƙulla zumunci, kasancewar suna ci daga albarkacin makarantar.
Wato kasancewar yanayin yadda zamani ke juyawa, ko da can kowane ɗan adam yana buƙatar tallafi, balle makaranta irin wannan tsohuwar makaranta, shekara 60 ba yau ba ne. Gwamnati ta ya kasu mata ya ko da bai mata yawan ba, ya kamata mu da muke amfanar abun ya kama tallafa makarantar da kuma wanda suke makarantar. Abun da ya ji hankalin mu kenan, mu ga mu kirawo duk wanda ya gama wannan makaranta, kana da dama ta aiki ko ta waye ko kuɗi ko wani abu dai, ka zo ka tallafa makarantar don makarantar ta amfana da 'yan makarantar. Kuma ni na bar wannan makaranta a shekara ta 1971.
Ɗaya daga cikin malaman makarantar kuma tsohon shugaban makarantar, Malam Abdulkadir, ya nuna jin daɗinsa ganin cewar ɗaliban da ya koyar a makarantar yau sun zama abin kwatance.
Sunana Malam Abdulkadir Muhammad Fage, ni ne tsohon headmaster. 1982 na fara teaching a makarantar nan. Daga teaching na koma assistant headmaster a makarantar dai, na zama headmaster a makarantar shekara ta 7 a Ɗorayi Primary School. Na zo kuma na zama area supervisor, wanda Ɗorayi Primary School tana ɗaya daga cikin abin nan zone ɗin. Yanzu na yi ritaya 2008, na yi ritaya daga teaching, kuma na yi ɗalibai sosai wanda Allah ya masa albarka. Na gansu, na yi farin ciki da ganin su, dan lokacin da muke tare da su na mugun matsa akan ayi karatun nan, saboda in yaro na makaranta baya zuwa yana ɗaukan darasi, za a samu mushkila. Na matsa ba makara, za ka zo ka zauna a koyar da kai, ka tashi daidai lokaci, in kai abin nan in punish ɗinka. Har ma suka samun Malam Abdulkadir mai bulala. To na yi farin ciki, ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya banni na ga abin da na rena na ƙyanƙyashe su sun zama abin arziki. Ina farin ciki. Allah ya kowa albarka, Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya sa ɗalibai na su gama lafiya.
Taron da aka gudanar a yau an karrama wasu daga cikin mutanen da suka ba da gudunmawa don ci gaban makarantar. Guda cikin iyayen ƙungiyar, Isiyaku Tukur, ya bayyana yadda ya kasance a yau yayin da ake gudanar da taron ƙungiyar, duk da cewar shi ma yana ɗaya daga cikin tsofaffin ɗaliban makarantar.
Babu za mu ce sai godiya ga Allah da Allah ya nuna mana lokaci na wannan taro. Babu shakka wannan taro, ina ɗaya daga cikin wanda muka shirya wannan taron tun daga farko zuwa yanzu, amma wallahi ban taɓa tsammanin taron zai samu jama'a haka ba. Saka babu wanda mu ce Allah sai godiya, kuma duk wanda Allah ya kashi wannan guri, Allah ya mai da gidansa lafiya. Hakika mun ga gagarumin abubuwa na gudunmawa da jama'a suka ba mu wajen haɗin kai da taimakawa wannan makaranta, kamar da aka yi bayani gabata a baya. Ni na shiga wannan makaranta 1964, na gama da 71.
Mutane daban-daban ne suka halarci taron, ciki har da waɗanda suka samu mukami a mataki daban-daban. Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana farin cikinsu a bisa yadda suka ga fuskokin abokanan karatunsu tsawon lokaci.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa Ɗorayi. Ni mamba ne kuma mamba ne, sannan kuma a yau da yake gabatar da wannan taro a matsayina na MC kenan. Gaskiyar magana, abin farin ciki ne tunda za a ga yanka da suka gama makarantar nan tun 1967, 1967 kenan. Mu da muka gama 1992, to kaga cewa wato abin farin ciki daga yanka da yan ajin ku da wanda baka girma a cikin wannan makaranta an zo da wasa da zumunci. Ya kamata a ce zumunci a riƙe shi, a taimaka wa makaranta, sannan kuma a ci gaba da taimakawa juna, musamman mabukata daga cikin mu. Muna son mu cimma kan cewa mu sadar da zumunci, sannan kuma wannan makaranta ba za mu manta da ita ba. A haka za mu iya samun ayyukan da za a iya domin wasu waɗannan wato bambobi na ƙungiya su zo su haɗa kai da ƙarfi da ƙarfi domin a ce a ita wannan makaranta an ce da ta gaba.
Sunana Abubakar Ibrahim. Akalla dai ba ƙasar ba shekara 20 da wajen biyar kenan na barin makarantar nan. Na halarci wancan na farko da aka yi, wannan na biyu ma gashi Allah ya sa na halatta. Kuma muna daga cikin waɗanda muka ba da shawarwari na cewa a kafa a yi wannan a zuwa ƙarshen shekara ko kuma sabuwar shekara, saboda wasu mutanen da yawa Da za su zo daga hutu, kamar mu ba nan muke ba gaskiya, zuwa muke gari hutu wajen iyayenmu da wannan. To amma wannan abin zai ba da dama kowa da kowa ya samu halarta wannan. Alhamdulillah, wannan ƙungiya da ta kafa wannan abu mai alkhairi, alhamdulillah, mun ga fara ganin ci gaba a wannan abubuwa da aka saka dan ba a kai.
Sunana Dr. Halima Abdulkadir Ɗan Gambo daga Jami'ar Bayero Kano, wadda ni tsohuwar ɗaliba ce a wannan makaranta ta Ɗorayi. To mu kuma muna daga cikin ɗalibai na tsakiya. To zan je tsakiya tunda mun gama nan shekara ta 1986. To alhamdulillah, yanzu kusan shekara 34 kenan. To ana ko ba ƙaramin abin farin ciki ba ne da Allah ya raya mu har zuwa wannan lokaci, muka ga wannan rana, muka zo muka haɗu da tsofaffin ƙawaye, tsofaffin ɗalibai waɗanda aka fara gwagwarmayar rayuwa da su. Alhamdulillah, ba sai irin kalmomin da zan amfani da su ba, wannan dai a taƙaice kenan. Ni munna sosai. Akwai wani malami muna ce masa Malam Abdulkadir, na yi farin ciki matuka dan da sake ta mana labarin cewa ya rasu, ya rasu. To ashe Allah cikin ikon sai yana nan a raye.
Karo na biyu kenan da aka gudanar da taron ƙungiyar. A yayin taron na yau, an zaɓi wasu shugabanni da za su ci gaba da jagorancin ƙungiyar don kawo wa makarantar ci gaba. Abubakar Murtala Ibrahim a labaran Matashiya.
To madalla. Cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ta bayyana adadi mafi yawa na mutanen da suka kamu da cutar coronavirus a jihar Lagos a jiya. Cibiyar ta ce jiya kaɗai ta samu mutane 642 da suka kamu da cutar, bayan samun mutane sama da 1,000 a ƙasa baki ɗaya. Jimilla cutar ta kama mutane 88,587, sai kuma mutane 74,377 da suka warke ba sa ɗauke da cutar a yanzu. Kazalika cutar ta kashe mutane 1,249 tun bayan samun bullarta a watan Maris a jihar Ogun, kudu maso yammacin Najeriya. Sannan mutane 459 sun warke a jiya bayan an yi musu gwajin cutar kuma an tabbatar ba sa ɗauke da ita a yanzu. Daga ƙetare kuma, za a tafi zagaye na biyu a zaɓen shugaban ƙasar Nijar bayan kasa samun wanda ya lashe ƙuri'un da ake buƙata. Hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ƙasar CENI ta sanar da haka ta bakin shugaban hukumar Isiyaka Sunna a yau bayan kammala tattara sakamakon zaɓen da aka yi kwanaki 6 da gabatar da shi. Hukumar zaɓen ta ce bata samu ɗan takarar da ya lashe sama da kaso 50 na adadin ƙuri'un da aka kaɗa ba. Don haka ta sanar da cewa sai an je zagaye na biyu a zaɓen. Sannan ta sanya ranar 21 ga watan Fabrairu a matsayin ranar da za a gudanar da zagaye na biyu, kuma 'yan takara biyu ne za su fafata a tsakaninsu. Ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Bazoum Muhammad, sai kuma ɗan takarar jam'iyyar RDR Muhammad Suleimani. Ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya ne akan gaba da adadin ƙuri'u mafi yawa a zaɓen karon farko da aka gudanar. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta dawo mataki na biyu a gasar Premier ƙasar Ingila bayan samun nasara da ta yi a wasan da ta buga a daren jiya. Ƙungiyar a yanzu tana da maki kai ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Liverpool da take a mataki na ɗaya. A farkon kakar wasan bana, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United ta dinga yin rashin nasara, lamarin da ya sa mahukunta ƙungiyar ɗaukar matakin yin garan bawul a watan Janairun da muke ciki. Zuwa yanzu ƙungiyar tana fatan ƙarewa a mataki na ɗaya zuwa na huɗu don samun damar shiga gasar zakarun nahiyar Turai ta shekara mai zuwa. Ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.